بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون بالأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira 1443, yau 5 ga watan 4, shekara 2022. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan rana ta 4 ga watan azumi. Godiya ta tabbata gare shi wacce ba ta ƙarewa. Ya Allah, yadda ka nuna mana wannan rana a watan azumi, ka nuna mana ƙarshen wannan azumi cikin alkhairi da albarka da rahama da gafara. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. A wannan bagire a aya ta 261, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake jan hankalinmu zuwa ga wata matsala mai muhimmanci. Wannan matsala ita ce ciyarwa. Imam Ibn Kathir yake cewa hada mathalun darabahu Allah ta'ala li tad'ifi thawab. Wannan misali ne Allah ya buga shi dan ya ninninka lada liman anfaqa fi sabilihi, ga mutumin da ya ciyar a tafarki na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wabtigha mardati, dan samun yarda Ubangiji. Allah ka ba mu wannan yarda. Wa annal hasanata tudha'af, cewa kyakkyawan aiki guda ɗaya Allah yana ninninka su bi ashri amsalha, wato ɗaya times 10. In ka ba da ɗaya a baka 10. Babu wani ciniki na duniya da za ka ba da ɗaya a baka 10 sai wannan. Sai ciniki na mugunta da ake, ka saka, ka saka, ka saka a kwashi. Amma na Ubangiji ɗaya za ka sa ya baka 10. Sannan ba a tsaya nan ba, ila 700 dhif, zuwa ninkin ba ninkin guda 700. Hakika wannan alkhairi ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mutumin da ya ciyar fi sabilillah. Idan muka duba wannan aya, mathalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, a bisa tafarkin Allah, kamathali habbatin, kamar ƙwaya ce. Wasu malamai suka ce a nan jumlar akwai abin da ba a bayyana shi ba, wato takadirinsa mathalu nafaqa, wato misalin ciyarwar waɗanda suke ciyarwa, suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, kamathali habba. Idan an duba misalcecen da Allah ya bayar, ya kamanta waɗanda suke ciyarwa ne da kuma ƙwaya. To amma a abin da ake nufi, wato misalin ciyarwar da kai, ba waɗanda suke ciyarwa ba, saboda Allah zai ninninka ciyarwar da kai na aikin alkhairi, ba mutanen da za a ninka musu ba ne. Yake nufi ka mathali habbatin ambata sab'a sanabil, kamar ƙwaya ce ka sanya ta, ka haƙa rami kamar masara, ka sanya guda ɗaya ƙarfe, aka yi ruwan sama ko kuma ka ba da ruwa, ka dinga ba da ruwa, ka dinga ba da ruwa, sai ƙwaya ta fito, ta yi huda, ta yi zangarniya, Ta miƙe, sai ga ta fitar da kayuka. Bacin sati uku, huɗu, sai ga ta fitar da wani abu. To wannan ƙwayar ita ke fitar da mai saba a sanabil. Malamai suka ce sumbula shine wato kwansa ko kuma zarganniya inda ƙwaya take fitowa. Fi kulle sumbulatin mi'atu habba, kamar ka samu masara alga misali, ko kuma zangarniya wacce ta fitar da wato kamar gero ko dawa. Inda za ka zauna ka ƙirga dawan nan ko gero, za ga suna da yawa. Kamar da aka samu wasu mutane wasu shekarar suka zauna suna so su ƙirga buhun hatsi nawa ne a ciki. A wannan ba su da aikin yi, suka barbaza suka rarraba a wani gari ne can Sokoto, kuma suka ƙirga suka faɗi adadin. To ala kulli hal, Allah bai ce kai haka ba, amma Allah ba da misali fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya akwai guda 100. Amma ba dole ba ne ya zama ɗarin cikakke, zai iya haurawa, zai iya gazawa, ya danganta ga yadda Allah ya kisa ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Sai ga wata bishiyar in ka shuka ta, ta samu ƙasa mai kyau, ta samu ruwa mai kyau, ta samu taki mai kyau, sai ta fitar da 'ya'ya masu ɗimbin yawa. Haka wallahu yudha'ifu liman yasha. Haka bawon Allah ya samu dukiya halali, ya ciyar fi sabilillah ba dan ya burge ba, sannan bai cutar da wanda ya ba ba, bai masa gori ba, sai ga Allah ya ninninka masa ladansa. Amma misali ka samu ƙasar da ta lalace, ƙasar da take akwai irin gara ɗin tana ci, sannan babu ruwa sosai, babu taki mai kyau, ka shuka, sai ga in ta fito ma an ci sa'a. In ta fito aka ci sa'a, sai ka ga baka samu adadin ƙwayar da kake so ba. Wannan ya danganta ga irin mutumin da ya samu dukiya ba ta halal ba, ya ciyar ba fi sabilillahi ba, sannan ya cutar da wanda ya bawa, sannan ya masa gori. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Hakika Allah shine wasi', wato mayalwaci. Allah ba shi da ruwa, komai cikakke ne a wajen tabaraka wa ta'ala. Kamar da ke mayalwaci ne, to haka zai ba wa kowa yalwa. Ka samu arziki, ka samu wadata, ka samu kwanciyar hankali. Sannan alimun, shi san mutumin da yake ciyarwa fi sabilillah da wanda baya ciyarwa fi sabilillah. Malamai sun samu saɓani akan me ake nufi yunfiquna amwalahum fi sabilillah, masu da dukiyar su fi sabilillah. Wannan jumla fi sabilillah amma ce, ta haɗe duk wani aiki fi sabilillah. To amma me malamai suka ce? Ƙauli na farko na Sa'id bin Jubair suka ce fi ta'atillah, suka ce duke su wajen biyayya ga Allah, gina masallaci, wadata masallaci da abin da ke buƙata, wadata masallata da abin da suke buƙata, watan azumi a ciyar, mai zakka ya ba da zakka, wani ya taimaka maka ka je ka sauke aikin haji, ya baka kyauta ka tafi, ba ya biya maka ba. Akwai mace tsakanin mutum ya biya maka aikin haji da kuma ya baka zakka a cikin dukiyar ka biya ka tafi, akwai bambanci. Mafi malamai suna cewa mutumin da ya biya maka ya biya wa kansa. To kai munna kada kai munna, shi ya biya maka ya kwashi ladanka. To amma idan ya baka dukiyar ta zama taka, to a nan insha Allah ya da ladan aikinka, kuma akwai naka cikakke saboda kai ka biya wa kanka. Saboda kana da iko idan ya baka ba sai ka je aikin haji ba. Amma shi ko wancan muddin ya ba kuɗin aikin haji, me yake nufi? Lallai tafi aikin hajin nan, baka da iko ka zauna a gida. To amma idan aka baka sadaka, aka baka zakka, kuɗin suka isa a bisa raɗin kanka tafi aikin haji, mutum ya je ya sauke haji na farilla gare shi. Allah ka ba mu iko. Ƙauli na biyu shine ƙaulin Makhul. Abinda ake nufi da al-infaq shine al-jihad, wato ka ciyar da dukiya wajen jihadi, jihadin nan wajen ɗaukar karma Allah, jihadin nan bi kulli anwa'ihi, da dukkan nau'o'insa. Koyar da ilimi jihadi ne, jajircewa wajen ibada mai wahala jihadi ne. Kamar yanzu ana azumin nan, gari yayi zafi, ga tsananin rana mana cin kana kullawa, mutane in sun fito sallar la'asar sai su dinga rabewa. Kana zaune ka dage kai alwala ka fito ka ta masallaci. Ko ana tsananin sanyi, taɓa ruwa sai jarumin gaske, amma ka dage, kana da iko ka sa ruwa a hita kaki, kai amfani da ruwan sanyi, ka taho masallaci ana sanyi, wannan jihadi.
Ka tashi irin ƙarfe 3 nan da rabi, ƙarfe 4, ka yi wani gauran numfashi, ka yi juyi na biyu, kan ce as-salatu khairu minan nawm. Baccin ya zo mai daɗi, ka bar baccin nan, ka tashi kai alwala, kai nafila raka'a bi, kai wuturi, ka to masallaci. Jihadi ne. Kana da dukiya isasshiya, kaga wasu mutane suna da buƙata, ka ɗauka ka ba su fi sabilillah, wannan jihadi ne. Ka ɗauki nauyin ilimin al'umma, makaranta ka kula da ita, ka ba da scholarship suka tafi karatu, wannan jihadi ne. Al'umma suna so a kafa shari'ar musulunci, ka taimaka da dukiyarka. Aka zo filin yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, ka taimaka da dukiyarka, aka tafi jihadi fi sabilillah li ila'i kalimatillah, wannan jihadi ne. Nake ganin wasu musulmi yan Ukraine suna yaƙin Rasha, suna ce Allahu Akbar. To Allah shi kaɗai san abin da ke cikin zuciyarsu. Yaƙin Rasha da Ukraine ba na jihadi ba ne, ba yaƙi na musulunci ba. Tabbas ƙasar Ukraine ko Ukraine ƙasa ce asali ta daular musulunci, daular Khawarizmiya, ta zauna ƙarƙashin daular Uthmaniya, Ottoman Empire. Rasha ce ta ƙwace ta daga hannun daular Ottoman. Tarihi ya san wannan. To amma da suka zo suka kakkaɓe musulmin, kakannin wa'annan musulmi ne kaɗan suka shaura, suka hana kiran sallah, suka hana tsari na musulunci gabaki ɗaya, sai wanda suka tsere musulunci kuma kaɗan ne. Sai yanzu ne ma ake samun yanci, ake buɗe masallatai a ƙasar Rasha da Ukraine. To amma mutum ya ɗauki bindiga ya harbi, a ɗauke shi a kyamara, a watsa duniya, a ce Allahu Akbar, wannan shubuha ce. Wato musulmin duniya su ce Rasha tana kashe ‘yan uwansu, Rasha tana kashe ‘yan uwan musulmi. Ba sun mun san yaƙin nan ba ruwan musulunci da shi. Yaƙi ne ku musulmi da kuke nan self defense, ku kare kanku. Iyakaci in za ka yaƙin, Allah duba zuciyarka, kana kare iyalanka ne, kana kare jama'arka. Kai musulmi ne, idan ka mutu Allah ya tashi ka bisa niyyarka. To amma a haɗa daular musulmi gaba ke da garuruwan musulmi a ce yaƙin jihadi irin wanda aka yi na Chechnya ko yaƙin da aka yi a Afghanistan, ina ganin wannan akwai haɗari babba. Sau da mu wa'annan manya-manyan gumaguman da Rasha da America da Europe duk ba san musulunci, ba san musulmi. Daga dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwama kansu, ya buga wannan da wannan, wa darba ba'dhum bi ba'd, mu nasara ce gare mu, alhamdulillah. Tunda mun san suna shiga kasusuwan musulmi, suna abin da suka gama, ba wanda zai ce an taba musulmi ko an taba musulunci, ba wanda ke rawa mana sai dai mai Allah ya sa. To dan yau suka haɗu suka kace kawukansu, haka Allah yi. Saboda kada wani ya ce zai damu, ya ce ana kashe musulmi a Ukraine zai tafi jihadi. Yi jihadi a ƙasarka, a Kano. Tafi makaranta ka nemi ilimin addinin musulunci. Kula da iyayenka suna nan, yi musu hidima, yi musu biyayya, ka samu shiga aljanna. Kana da ilimi, yi wa'azi. Kana dukiya, ciyar. Akwai hanyoyin jihadi kala kala. Sannan wani jihadi zaka je kai a Ukraine, shugabansu bai hude arne? Ba a jihadi sai ƙarƙashin daula ta musulunci, ƙarƙashin shugaba musulmi. In ba haka ba sunansa kare kanka. An zo maka, an far maka, kare kanka. Ba a far maka ba, shikenan, lakum dinukum waliyadin, Allah kiyaye. Saboda haka wannan daga cikin wato wanda suke ce da dukiyar su fi sabilillah, malamai suka ce aljihad min ribatul khayli, da shirya dawakai na yaƙi. Da ana shirya doki na yaƙi, a bashi abinci, yayi kiba malam, yayi maiko, sannan a sa shi a ɗaki. Ɗakin nan ba a toshe ƙofar, sai taga a zuro kansa, a kunna hayaƙi ta ƙasansa. Hayaƙin nan mai ɗumi yana sa dokin nan yana gumi, dokin nan yana ramewa, yana ramewa, duk wani kitse ya tafi, sai ya fito da ɗankwarren ciki. Doki mai ɗankwarren ciki ya fi gudu. Wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fa atharna bihi naqa. To wannan wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, a shirya abokan gaba duk abin da za ku iya na ƙarfi, wannan daidai ne. To a yanzu babu doki sai jirage. Jiragen Najeriya nawa ne na yaƙi? Ba su da yawa. Tankokin yaƙi, akwai tanka mai rabas, in ka ce ta gaba sai ta baya, subhanallah. Akwai tanka da take juyi ita kadai, akwai tanka mai satellite a jikinta. Muna ita a Najeriya.
Ba mu da irinsu. Helicopter mai harba missile, kai akwai jirgin da aka yi da rocket ɗin da aka yi, ko da baka yi seti ba, in ka harba zai gano inda kake nufi ya je ya tafi. Kaga munafiki, baka yi seti daidai ba, bi ma'ana yaro ma zai iya harba, amma zai gane ga mutanen da kake targeting sai tafi wajensu. America tana da shi, an yi amfani da shi a wannan yaƙi na Ukraine da Rasha. Domin duniyar musulmi, me muka tara, me muka shirya? A ibadar an mu a baya, a san Allah da manzansa an ban mu a baya, a kishin addinin musulunci an ban mu a baya, a kishin kawukanmu mu musulmi 'yan arewa, 'yan Kano an ban mu a baya, taimakekeniya da juna an ban mu a baya. Amma mu ne a gaba wajen baka iya ba, shi ma bai iya ba. Mu ne a gaba wajen kai aiki mu yi ɓanna, kai saƙa mu zo mu raware, kai noma, kai shuka mu zo mu bi da dabbobi, dabbobin su cinye, dabbobin suna nan wani zuwa har harbe su. Mun iya wannan mugunta da ɓanna. Abu ₦2 a ce masa ₦20 a zauna lafiya. Wannan musulunci ne, wannan ba musulunci ba. To hakika idan muna so mu dawo da jihadi fi sabilillah, ga ayyukan jihadi nan kala kala. Daga cikin jihadi, ka bata min rai, ka zage ni, na ganka ne maka murmushi na ce assalamu alaikum, jihadi ne. Zuciyar ba ta so ce wannan abokin gabana ne ya zage ni, amma ne maka murmushi ne maka sallama, jihadi ne. Ka zage ni ko na zage ka, bara in gyara. Na zage ka, ka gani ya ka ɗauko ka miƙa mu, ba jihadi ba ne? Jihadi ne. Duk abin da zuciya ba ta so kuma Allah yana so, ka danne ka yi, ka yi jihadi. Saboda haka irin wannan ma'ana wa idad as-silah, da kuma mutum ya tanadin makamai fi sabilillah. Kai har ka ce kana so ka zama malamin addinin musulunci, ka tafi karatu, ka haddace Qur'ani, ka haddace nusus shar'iyya, wannan jihadi ne. Amma ba tadda za a yi kana kwance ka zama malam, ba tadda za a yi kana kallon social media ka zama malam. Sai ka zauna gaban malami ya koya maka bihim alifun ba'un ta'un, sai ya koya maka. Shi ilimin addinin musulunci ba a yin shortcut. Kana primary ka ganka university, ba a wannan, sai ka bi daki bayan daki. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wannan, kamar da Shabib ibn Bishir yake faɗa daga Ikrima daga Ibn Abbas, ya ce aljihadu wal hajju, wato aikin jihadi da kuma zuwa aikin haji. Allah yana ninninka lada saboda irin wannan aiki ana kashe dukiya a ciki. To dan muka duba irin wannan, za mu ga Ibn Kathir ya magana a kai, ya ce hadal mathal ablagh, wannan misalin ya fi zama mai balaga, mai isa wajen wanda yake ji. Wannan bayani ya fi balaga, ya fi isa cikin zuciya, min zikri adad 700, akan a ambata maka kana da lada 700,000. A ce wani in kai sallah kana lada guda 700, sai ka ji abin da haka ne 700. Amma idan aka ce maka wani aikin ladanka daidai yake da mutumin da ya samu ƙwaya ya dasa ta, ya shuka ta, ta taso, ta fito a cikin zargarniya guda ɗaya, kowace ƙwaya a cikin zargarniya tana da guda 100 a ciki, kuma Allah yana ninninkawa wanda ya ga dama. Wannan ya fi shiga cikin zuciya, mutum ya samu ƙoƙarin yin aiki. To amma inda dan ce maka kawai wannan aikin naka za ka samu lada 700, shikenan sai ka tsaya a haka. Akwai hadisai da suka zo suke magana a irin wannan don su tabbata mana irin wannan lada da wannan aiki, wanda za mu karanta guda uku ko guda biyu a ciki insha Allah. Hadisi na farko shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anna rajulan, cewa wani mutum, tasaddaqa bi naqatin makhtuma, ya zo ya kawo wato raƙumarsa wacce take an huda hancinta. Wato ba a huda hancin taguwa sai wacce take ta zama ingarma, ta ƙoshi mai girma, wanda hancinta ya fi komai tsawo a fuskarta, hancin ake fara gani. Aka ce anfun naqa. Akwai wata kabila sunan kabila anfun naqa. Menene anfun naqa? Hancin taguwa. Saboda in ka hango raƙumi daga nesa, hancin zaka fara hangowa kafin idanun da sauran abubuwa. Saboda haka to irin wannan taguwa sai a sanya mata zare a hancinta ko igiya, ya yi sadaka da ita fi sabilillah. Sai sallama ce masa La ta'tiyanna yawmal qiyama, lallai wannan taguwa za ta zo ranar gobe kiyama da tagoyi irin wa'annan manya-manya guda 700. To haga irin wannan falala ce babba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ninninka mutumin da ya samu irin wannan aiki. Saboda wannan taguwa ga ta guda ɗaya mutum ya bayar, amma ranar gobe kiyama zai samu ninkin ba ninkin irin wannan. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito, haka Imam Abi Dawud ya rawaito wannan hadisi. Da irin makamancin wannan hadisi wanda ya zo daga cikin sunna ta maki sallam, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qala sallam ya ce inna Allaha ja'ala hasanata ibn adam, hakika Allah tabaraka ya sanya ladan dan adam guda ɗaya wato ila ashri amsalha. In kai aikin lada ɗaya, kaga aikin ladan sallah ya fi guda ɗaya. Duk mutumin da ya sallah da liman insha Allahu zai samu lada 25 ko 27. Idan kuma kai sallah kai kaɗai fa za a baka lada ɗaya. To wannan ladan fa guda ɗaya ne ya danganta ga irin abin da kai a cikin sallan nan, ka nutsu a cikin sallan nan, ka halatto da zuciyarka a cikin sallan nan. In ka samu ɗayan nan to Allah zai ninninka maka zuwa guda nawa? Zuwa guda 10. Sannan 10 nan a ninninka ta zuwa guda 700, ninkin ba ninkin. Duk aikin ɗan adam. Asalam ce illa siyam wata illa sawm, banda azumi. Ya ce wa sawmu li, azumi na Allah ne, ni ne kuma zan ba da ladansa. Ya ce wa sawmu aw sa'imi farhatan, wato mai azumi da farin ciki guda biyu. Farin ciki guda biyu ko duk muna ganin su. Farin ciki na farko wajen shan ruwa. Ni dai a fahimta ta da sani na ban taba ganin mutumin da ya zo shan ruwa ya haɗa rai ba, ko da koko da kosai ne. Sai ga a bisa ɗabi'a mutum zai sha ruwa ya ɗan murmushi ya jin daɗi, zai sha ruwa, alhamdulillah, zai sha ruwa, zai sha ruwa. To farin ciki wanda fi wannan daɗi shi na da gobe kiyama, lokacin da za mu haɗa Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan mutum aljanna ya ga ladansa na azumi, ya ga irin girman ladan, ya ga irin girman aljannar, sai samu farin ciki. Allah ka ba wannan farin ciki. Ɗaya hadisin ko dai magana game da wannan wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, qala akhbarana Waki', ya kawo isnadinsa har ila yau zuwa ga samu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Abi Huraira Allah ya ƙaida a gare shi, yace sallam ya ce duk aikin ɗan adam aikinsa ne, duk aikin ɗan adam ana ninninka shi daga 1 zuwa 10, daga 10 nan zuwa 700, sannan Allah zai ninninka ila ma sha Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha, shine ila ma sha Allah. Allah zai ninninka mutum lokacin da Allah ya ga dama ga wanda ya ga dama. Allah ka sanya mana ciki. Sai Allah ya ce illa sawmu fa innahu li, banda azumi, saboda azumi nawa ne, wa ana ajzi bi, ni ne ko zan ba da ladansa. Menene dalili, me hikima? Yace yada'u ta'amahu wa sharabahu, shi wannan mai azumin saboda zai bar cin abincinsa, zai bar abin shansa. A wata ruwayar wa shahwatahu da sha'awarsa. Ka san ba lokacin da shaidan gashi an daure shi yake fitina fitina, yake ja maka sha'awa ta tsananin san ruwa mai sanyi sai kana azumi, sha'awa ta san cin abinci mai daɗi sai kana azumi. Haka haka zai dinga bala'antaka da jarrabaka da abubuwa kala kala. To kai haƙuri ka danne saboda Allah. To Allah ne kai zai baka ladan azumi, Allah ka ba ladan azumi. Saboda haka ya ce ya bar wannan abubuwa ne dan ni, in ji Allah. Walisa'imi farhatan, mai azumi da farin ciki guda biyu, farin ciki lokacin da ya sha ruwa da farin ciki lokacin da zai haɗa ubangijin sa ranar gobe kiyama. Bi ma'ana mai azumi insha Allahu lokacin da wasu suka ga fuskar su abusan qamtarira, fuskar nan ta haɗe ta tuzgune, fuskar ta baki, to a lokacin za a ga shi mai azumi farin ciki yake. Yasa lallai bawan Allah in ka samu damar yin azumi, iya azumi. Tun kan mutum ya tsufa ulsa ta kama shi yana je na gani sai dai ya ciyar. Tun kan mutum karfinsa ya kare yana je na gani ba zai azumi sai dai ya ciyar. To lallai kai azumi tun da garjin lafiyarka. Allah mun gode maka. Sannan a hadisin min babil fa'ida an sanar ce wala khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Warin bakin mai azumi kanshin sa ya fi daɗi a wajen Allah akan kanshin almiski. As-sawmu junna, azumi katanga ce, kariya ce ga mai azumin daga fadawa cikin tarkon shaɗan. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi.
Sannan ya fito daga Abi Bakar ibn Abi Shayba wa Abi Sa'id al-Ashaj. Akwai hadisai da dama da suke bayani akan falalar wato wannan al'amari, wanda in kai aiki Allah zai baka daga ɗaya da nika zuwa 10 da 10 zuwa 700 zuwa ninkin da ba wani sani sai Allah. To haka wannan ninki falala ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah shine yake ninninkawa wanda ya ga dama. Ya zo a cikin bayani, malam yake cewa wallahu yudha'ifu liman yasha ay bi hasabi ikhlasihi fi amali. Allah zai ninninka wanda ya ga dama a irin gwargwadon ikhlasin ka na aiki. Kwasan zuciyar ba ɗaya ba, tsoron Allah ba ɗaya ba, sanin Allah ba ɗaya ba, aikinmu ba ɗaya ba. Ba wanda za ka samu aikin su iri ɗaya, zuciyar su iri ɗaya, tsoron Allah su iri ɗaya, sanin Allah ba zai yi ba. To kuwa irin yadda yake hakan Allah zai bashi ladansa. Allah ka ba mu lada mai yawa. Wallahu wasi'un alim. Allah shine wasi' alim, ai wasi'un fadluhu, wato fallarsa mai faɗi mai ɗingin yawa, wato kathirun akthara min khalqi, bi ma'ana falala Ubangiji ta fi adadin halittar Ubangiji. Rahama Ubangiji da albarkarsa da zai ba mu sun fi ƙarfin adadin halittar Ubangiji. Yasa ya ce wallahu wasi'un alimun biman yastahiq wa man la yastahiq. Allah shi san wane ne ya dace Allah ya ninninka masa, wane ne zai yi ta yana shan wahala, ya zo ta burgewa, ta burgewa, ta burgewa, amma Allah ba bashi. Ko da ya ne don ya burge wasu ba dan Allah ya gani ba. To Allah tabaraka ta'ala shine buwaye gagar misali. Allah ya sa mu dace da irin wannan aiki, sannan mu samu lada a cikin aikin mu, kada mu yi hasara. Sannan mutum ba zai gane aikin da ya ba na sallarsa, na azumi da sadaka da komai sai ƙarshen rayuwarsa. Sai mala'ika mutuwa ya zo, sai ga mala'ikun da yake zato su ne za su zo, ashe ba su ba ne. Eh, ba su ba ne. To a lokacin fa fuska za ta rena jikin mutum, jikin mutum zai rena fuskarsa. To wannan masifa ce da bala'i. Allah kare imaninmu, ya kare zuciyarmu. Na.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Masha Allah. Allah tabaraka ta'ala ya sake ba da misali irin waɗanda suke ci da duke su. Yace siffar su alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Wa'annan su ne wa'anda suke ciyarwa, al-infaq, ciyarwa. Malamai suka ce daga min babi al-infaq bila ti'dad, mutum ya bayar baya kirgawa. Ka san kan mutum ne zai ba da, ya so buhun shinkafa, buhun hatsi, buhun masara zai bayar, zai ce gidan wani a ba da kwano 3, kwano 4, kwano 5. To ka sa a ita zubawa, ce ita zubawa, ita zubawa, to dakata ka gidan wani, ai ta zubawa, ai ta zubawa a ka gidan wani. Shine al-infaq. Abin da aka ce wannan kwano ɗaya, wannan kwano biyu, wannan kwano uku, wanda kana kamantawa ne. Kana kamantawa ne. Irin abin nan a ce ɗibi da kanka, to haka ake so duke ka bari fi sabilillah. Wannan shine hakikanin infaq. Suna ce da duke su fi sabilillah saboda Allah. Thumma, malamai suka ce thumma a nan littarahi, sun ciyar, sun ciyar, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, shekara guda, sannan thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan, sannan ba sa bibiyar aikin da suke na ciyar wannan fi sabilillah. Ma anfaqu mannan da alman. Malamai suka ce alman shine mutum ya ambaci ni'imar da ya maka, ya dinga lissafa maka abin da ya maka. Wani ni fa na saka a makaranta, ni na ba kuɗin kai jarabawa, gidan da kake ne ki biya maka hanya, dan abin hawan nan ma ni na ba kuɗi ka saya, auren ma ni ne maka da kayan ɗaki. To me yake nufi? Duk ya kwashe ladansa, ya bayar ya kwashe, kan mutum ya amai ya lashe. Wannan shine alman. Wasu malamai suka ce at-tafri'u biha, mutum ya dinga kirgawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, na ma kaza, na kaza. Wani suka ce at-tahadduth bima a'ta, mutum ya dinga ba da labari ya ce kaga mutanen nan ba su da kirki, mutanen unguwar tamu, na musu kaza, na musu kaza, na kawo transformer na aje, na shimfiɗa musu kwalta.
Na gyara musu masallaci duk, amma ba sa godewa. To wannan ya faɗi abin da yi, yadda za mu zo mu ji ya ruguza ladansa. To hakika wannan ruguza lada ne, mutum bai sani ba. Wala adan, babu cutarwa. Wani sa'in a gaya maka irin wannan magana, a maka gori, sai mutum ya samu bakin ciki, ya samu damuwa. Wani sa'in mutum ya gaya maka kalma mai zafi, shine adan, ya cutar da kai. To wa'inda ba su wannan ayyuka ba, lahum ajruhum inda rabbihim, lallai za su tarar da ladan su a wajen Ubangiji. Yadda suka ajiye ayyukan nan na alkhairi, za su ga ladan nan. Allahu akbar. Wala khawfun alaihim, ba sa cikin masu jin tsoro a lokacin da za a ji tsoro, ba su ba jin tsoro a lokacin da a ji tsoro. Wala hum yahzanun, ba su ba samun bakin ciki a lokacin da wasu ke samun bakin ciki, su zo su ga ashe duk dukiyar da muka ci, duk abin nan da muka yi, amma babu. To su ba sa ciki. Imam Ibn Kathir yake cewa yamdahu tabaraka wa ta'ala alladhina yunfiquna fi sabilihi. Allah yana yaban waɗanda suke ciyarwa saboda shi, saboda falalarsa. Saboda haka irin wannan yabo da Allah tabaraka ta'ala yake yi, za ka ga ya zama mai min babi at-tashji'. Allah yana shajja'a mutanen da suke samun irin wannan yabo daga wajen Allah. Kana aiki na ƙwarai, ci gaba. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan, sannan ba sa bibiyar abin da suka bayar na aikin ladan nan, na sadaka, na kyautata fuska, na bayarwa da zakka, mannan, da abin da yake wato gori ne akan abin da suka bayar. Fala yutbi'una bihi, kuma la yamunnuna bihi ala ahadin, ba sa wani gori, ai mu muka baka. Sannan wala yamunnuna bihi la bi qawlin wala bi fi'l, sannan ba sa yin wannan mannu a gorin nan da faɗi a bakin su ko kuma aikace, saboda haka ayyukan suke nuna. Malam yake cewa hadha bayanun lil qard al hasan, wannan bayani ne na irin wato mutum ya ba da bashi mai kyau. Bashi wa ka ba bashi? Allah ka ba bashi. To shi Allah zai biya ka ranar gobe kiyama. Allazi yakunu fi sabilillah, wannan bashi fi sabilillah ne, khassun wa am, imma ya karance keɓantacce ne ko kuma na gabaki ɗaya. Wal khas juz'un min sabilillah, wato idan ka bayar abin da yake khas ne, keɓantacce, shi ma ya shiga cikin waɗanda suka ciyar fi sabilillah. Wasu malamai suka ce khas abin da ake nufi mutum ya ciyar da kansa, ya ciyar da iyalansa, shi ma wannan lada ne babba. Am mutanen waje in kawai su ma ka ciyar fi sabilillah. Wa Allah yutbi sadaqatahu bimannin wala adan, sannan kada ya kasance sadakar da ka bayar ka bi ta da gori, ka bi ta da habaici, ka bi ta da kalamai marasa daɗi. Malamai suka ce almanu nau'an, gori kala biyu ne. Akwai gorin da ake yin sa daga zuciya, ba zai magana ba, sai ce kaga wannan, zuciya ta dinga faɗa, wannan riga fa da ya sa fa mu muka bashi, zakkan nan da na bayar, hagan shi har fuskar ta fara kyalli, zuciya ce take faɗa, kaga ya fara zuwa Abuja. Ka ta faɗa, ka ta faɗa, ka ta faɗa, ka gan shi da ƙasa har sama, ka ƙirga kayansa, wannan kuɗi na ne a jikinsa. Wa yake faɗa? Zuciyarsa. Bai ga kowa ba, bai ga matarsa ba, bai ga abokinsa ba, amma zuciyarsa take faɗa. To wannan malamai suka ce idan bai ruguza aikinsa ga baki ɗaya ba, to a hankali a hankali zai nuna cewa abin nan dai ba dan Allah ya ba. Bi ma'ana alman yana ruguza aiki. Abu na biyu shine wanda harshensa yake faɗa, sai ya yi itida'i akan mutum, ya fito na fito da mutum, ya gaya masa maganar da ba a so kowa ya ji, ya gaya masa maganar da shi mutumin ne idan jininsa zai ɓaci. To haka wannan manni ne, gori ne. Ya ce amma a taituka, shin ban baka ba ne? Ban baka kaza da kaza ba? Ko ya ce a taituka, na baka kaki godewa. Hakan shi baya godiya, na masa, na masa, ya ƙi godiya. To ashe mutum ma ka bashi mai godiya ba, ka gaya masa, ka masa mai gori. Ko wanda Bahaushe ya fi kowa iya gori. Shi duke ba tasa bace, Allah ne ya bashi. Sannan Allah bai bashi bace dukiyarsa bace, shi ma ya hankali in ya ce zai ci haram. Kyau ya bayar shine ya fita daga cikin hakkin dukiyar nan. To amma ya fi kowa iya gori, cewa abin nan ai shi ya baka, ba gode masa ba. An rawato daga Abdurrahman bin Ziyad yake cewa babansa yana cewa idza a'taitu rajulan shay'an, dan ka ba mutum wani abu, wa ra'aita anna salamaka yusqilu alai. Babban magana wannan, sai mutum mai kunya zai wannan. Kamar na baka wani abu, Daga cikin alkhairin duniya da na baka, sai na ga in na zo kuma zan wuce ta hanyarka, assalamu alaikum, sai ka ji kunya, sai ka ji nauyi, ashe ga mutum da ya mu alheri kuma sannan ya zo, ashe wane ne wanda ya mu alherin nan, kuma sake sai ya ji nauyi, ya ji kunya. To irin wannan malamai suka ce to ka ɓoye sallamaka kada ya ganka, kada ka sa ya samu kansa cikin kunya cewa ga mutumin da ya mu alheri ya sake zuwa, ban san da zan masa ba, shin godiyar da na yi masa ya ji daɗi ko godiyar ina buƙatar na ƙare masa wata godiyar. Ka san haka abin yake, in mutum ya maka alheri sai ka su ganewa shin godiyar da na masa ya ji daɗi, ya gamsu da ita, ko sai ka ƙara. Irin masu yin text ɗin nan, na gode, na gode, bayan awa 2 ka sake aikawa, na gode, na gode, bayan awa 3 ka sake aika, Allah jikan iyaye, bayan awa 5, har dai sai mutum ya ƙoshi. To haka wannan mutum mai kyauta ne, mai yawan godiya, mai kyauta ne. Wanda bai gode dan adam ba zai gode Allah ba. To sai mutum ya ji kunya. To kada ka sanya bawan Allah ya fada cikin wannan kunya. Wasu malamai suke cewa idza istat'amtum sani'atan, idan ya kasance kun ba da wata ni'ima ta kyauta, kun ba da kyauta, fa ansauha, ya bayan Allah, ya masu ciyarwa, ya masu sarƙa, in ka ba da sarƙa manta kayi, in ka ba da sadaka manta kayi. Wa idza usdiya ilaykum sani'atan fala tansawha, amma muddin aka yi maka kyauta kar ka manta da ita, kar ka manta da wanda yi, kar ka manta da abin da aka baka. To shine aka san abin da muke yanzu, mutum ya baka ka manta da shi, kaga wanda ka bayar ka ta tunawa, na bawa ne, wani har takarda gare shi da littafi, sunan wani na bawa ne, tik, na bawa ne, eh tik, sai wa kuma waye ya zo ya godiya, tik tik guda biyu wanda ya godiya, wanda bai godiya ba tik ɗaya. Akan me irin wannan? Shine wani malami yake cewa in imru'un ahda ilayya sani'atan wa dhakkarniha marratan labakhilu. Yace kaga idan wani mutum ya bani kyautar wani abin alheri, sannan kuma wata rana ko da sau ɗaya ya tuna min da wannan kyautar da ya mun, to shi labakhilu, lallai marowaci ne. Ka bin abu ɗaya kuma ka dame ni da tunawa, ni na baka mota, ni na baka babbar riga, ni na kai ka makaranta, ni na gina maka gida, wayan nan ni na so maka ita, ina wayata da na so maka? Haka batar da ita, ka bari an sace, kai dai baka da kirki, ka ruguza ladan. Wani suka ce alman shine mutum ya tozarta, ya labarta mutumin da aka ba kyauta, ya daidaita shi. Ya ce kun ga wani abokinmu, na same shi a bakin titi bai da sana'a, na koshi na mai da shi mutum. Subhanallah. Wani bai sana'a, wani bai aiki, drop out ne, ba makaranta, na ba shi rumfar kasuwa, kuma ya gaya wa abokansa. Wannan shine alman. Wannan alman ɗin zai sa ƙeta da gaba da baƙin ciki tsakanin mutane. Abin da ake nufi da wannan aya, annal ladhi yunfiqu malahu lillah, kaga mutumin da ke ce da dukiyarsa dan Allah, la yumannu, baya alman, baya gori, kwata kwata baya gori, dan ne kai ko dan Allah. Ya duk mutumin da zo ce maka wane ni ba na baka kaza, ce wani dakata, dan Allah kai mun ko dan ni kai ko dan jama'a, ya bayyana maka. In dan jama'a yi to ni ma zan taimaka maka bayyanawa. In dan Allah ya maka to baka buƙatar wani ya sani. Kamar za ka zo ka bani wani abu, sai ka zo ran da nake cikin jama'a, sai ka ɗauko ƙaton buhu malam, sai ko ka dire a gabana, kowa ya shaida, ai wani ya bani, an yi attendance, an yi witness. Sannan ya kalle ni ido huɗu, na kawo ko? Wannan menene? Alman. Amma kamata yi in zan baka na kwatanta, na ja ka gefe, na je gidanka, gidanka akwai irin katangan nan, na cicciɓa abin, dirar da shi ya faɗa. Ko na kawo abin daidai ƙofar gidanka a rufe, na aje da kyar, na ɗauki dutse na buga kwan kwan kwan, na gudu, a zo a leƙo a gaba kuwa dama da hagu, a ɗauka a kai gida. Shi ne abin da ake so a yi, shi ne kayi dan Allah. Ko kuma na baka wani abu, na ce da Allah na aikawa ne, ka gaya masa na aiko. Kaga na gaya, kai baka sani ba, wai sai in ce ka gaya masa ya duba wayarsa ya ga alert. To ko muna yi, mun fi kowa iyawa. Shi za sai ka ga ladan ina yake zuwa, ba a wuce hanci. An faɗa shikenan ya tsaya.
Kuma muna da hanyar da za mu taimaka ba sai kowa ya ji ba. Ma da hanyar da za mu baka ba sai kowa ya gani ba. Ma da hanyar da za mu kyauta marasa shi ba sai an tara jama'a layi ba, da tsoho da tsohuwa da 'ya'yansu, to su sha wahala su tashi da ɗan kwanan gero da dawa guda biyu guda uku. Akwai gidan da ake tun sallar asuba ake zuwa, tun sallar asuba ake layi. Ki taso da me kwanan uku, kwanan huɗu, haba da Allah, haba da Allah. Sannan shi na can yana AC yana hutawarsa, shi bai san ma ana yi ba saboda ya ba da umarni a yi kawai. Amma da zai tafi unguwa ya dawo ya ƙofa gidansa a cike da bayan Allah miskinai, zai ji daɗi. Muna aikin Allah. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Sai ji daɗi mana, sai ji daɗi. To yasa Allah ba ya sa albarka a cikin dukiyar. Sai ga shi irinsu irinsu, in ya ga haram sai ya sa hannunsa, sai ya ɗauko, sai ya sa aljihu. Ba ta biya masa buƙata ba, ko da ya sarka ba ta biya buƙata, so ta haramci. Amma ka gwada wannan misalin, ka binciko ka abinci kuma gidajen waɗanda ba su da shi, ka haɗa mutanen kirki marasa gulma, ko ka je da kanka. Sayyidina Abubakar ake cewa da kuma Ali Zainul Abidin, an ga bayansu da alama, musamman Zainul Abidin da aka zo wanke gawarsa bacin ya mutu, aka ga bayansa baki baki kirin. Aka ce ya bayansa baki kirin? Aka ce ai yana ɗaukan buhu ne ya ɗora a bayansa cikin dare ya kai gidajen miskinai da kansa. Ya ce zunubi na ne, ni zan kankare zunubi na da kaina, lada nake nema, ba za ka ɗauko min zunubi na bara na gobe kiyama. Ka ɗauka da kanka. Kana da mota, sa a but. Kana da keke, babur, ɗora. Ka je ka kai, ba wanda ya sani. In baka so a kanka, sai rawani irin nawa wannan, ka yi amawali, ka yi haka cikin dare. Na'am. Ko ka sa face mask ɗin nan, ka dire kai gaba. Cewa kai a kawo, Allah sarki, to Allah saka a gaishe shi. Amma kai ne an ce a kawo, kai dan aike ne, badda ba mi ladan ka nan da nan zai wuce. Amma sai ka ga abin da ake, mutum so yake maka wani abu, sannan ya tuna maka ya maka kaza, sannan so yake karama masa. A duniya baka so Allah ya rama sai kai, sai dan adam ya maka. Saboda irin wannan suna ciyarwa ne ba dan Allah suke ciyarwa ba, suna yin gori, suna cutar da mutum da abin da suke bashi. Ibn Kathir yake cewa ba sa aikata irin wannan aiki ne dan abin da suka aikata mai kyau, sai dai so suke su nuna abin da suka yi na alkhairi amma ya bazu cikin jama'a. Wasu malamai sai magana akan ma'anar mannu, banda na yi magana akan ta akan gori, da kuma me yasa aka hana gori. Suka ce gorin nan gida biyu ne. Akwai ma'anar almannu bi ma'anar in'am, ba da ni'ima. Idan za ka ce mutum mece ce ni'ima, da za a tambaye mu me ake nufi da ni'ima, wanda ce waje mai sanyi, mai raba, mai kujeru suntuma suntuma, ni'ima kenan. Wani kuma shi ni'imarsa mota ce, mota mai AC, tana numfashi baka jin kukanta, ni'ima kenan. Wannan ce mai ni'ima, ya ce gida mai tsawo, madika rushe, ni'ima kenan. Amma ni'ima ta alkhairi wanda mutane suka haɗu, duk abin da za a baka ji daɗi a ranka, ce ta ce ni'ima. Kaga mutum na jin ƙishirwa, ka bashi ruwa mai sanyi, zai ji ni'ima. Mutum bashi da kwandala, ka bashi abin da zai biya buƙatarsa, hajarsa, zai samu ni'ima. Suke cewa manna Allahu ala fulan, Allah ya yi imtinani da ni'ima ga wani, idan an'ama, idan ya masa ni'ima. Ibn Ambari yake cewa famunna alaina bis salami fa innama kalamuka yaqutun wa durrun munazzam. Yace ka lulluɓe mu da ni'imar maganarka, ni'imar sallamaka, saboda wani bawan Allah, Allah ya bashi baki mai albarka. Kace mutane assalamu alaikum wa rahmatullah, sai Allah ya amsa, amincin Allah tabbata a gare ku. Wallahi sai ka ji sanyi a ranka. Akwai mutumin da zai maka sallama daga zuciya take fitowa, wani kuma zai faɗa ne dan ya baku tsoro, assalamu alaikum da ƙarfi ya tsorata ku, ko kuma kamar dole aka yi masa, na muku sallama na soke wajibi, to shikenan. Amma mutum ya maka sallama ta zuciya, assalamu alaikum wa rahmatullah, amincin Allah tabbata a gare ku, sai ka ji daɗi malam a ranka. Shi suke ce masa famunna alaina bis salami fa innama kalamuka, kaga muryarka, maganarka, yaqutun, Menene yaqutu? Malamai suka ce yaqutu shine kamar irin wato abubuwan nan masu tsada, jewels masu tsada, irin duwatsun nan na ruwa da ake samu su masu tsada kamar su pearls. Wa durrun munazzamu, da kuma irin su zubar jadu da su yaqutu an jajjera su sun kyau. Wato that means your salam to us is very expensive. Sallamaka abu ne mai tsada, ghaliya, muna son sallamaka. To wannan shahidi ne da malam ya kawo game da wannan bayani. Ya zo a cikin hadisi sallallahu yake cewa ma minan nasi ahadun amannu alaina bi sihhatihi ko fi sihhatihi, ba wanda yake a cikin mutane wanda ya yi mana falala da in'ami da ni'ima da lafiyarsa da kuma fi zati yadi da abin da ke hannunsa min ibn Abi Quhafa yadda sayyidina Abubakar. Wato ba wanda dukiyarsa da lafiyarsa ta amfani wa ake sallam kamar sayyidina Abubakar. Ya amfani wa ake sallam duk abin da yake da shi, da ransa da jikinsa da dukiyarsa, sayyidina Abubakar kenan. Ya bashi asa da za a yi hijira, ya so musu raƙuma guda biyu, an sallam ce zan biya. Ya sa an kawo abinci da gidan sayyidina Abubakar ana kaiwa annabi sallam suna ci a hanya. Sayyidina Abubakar kenan. Sannan ya dinga tafiya yana kare annabi sallam da jikinsa da komai nasa. Ya tsaya gaba, ya tsaya dama, ya tsaya hagu, ya tsaya baya. An sallam ce, Abubakar ya baka tsaya guri ɗaya ne? Ya ce ji nake kamar wani zai ɓuya a can nesa, sniper ya harbo kifiya ya same ka. Ya ce na fi so ina wajen ta same ni kar ta same ka ya Rasulallah. Aka ce cikin kogo Ghar Thawr, sai na Abubakar ya shiga duk wani loko da rami ya tattoshe, sai rami guda ɗaya ya ɗora kafarsa ya toshe kafarsa. Ashe akwai maciji a ciki, kumurci, kumurcin macijin nan ya ji babu iska, ya dinga sarar kafarsa, ya dinga sarar kafarsa. Asalam shi kuma ya kwanta akan cinyar sai na Abubakar yana bacci, da gumi da zafin saran nan ya daga a cikin fuskar Annabi sallam. Asalam ya farka ya ji sanyin ruwa a fuskarsa, ya ga sai na Abubakar ta gumi. Ya ce me faru? Ya kafarsa ta yi sintim saboda saran maciji. Asalam ya ɗauki kafar nan ya shafa ta malam ta koma kan ba. Sai na Abubakar shine wanda idan an ce a ciyar fi sabilillah sai kwaso dukiyarsa gaba ki ɗaya. Tun a Maka yake wannan. Akwai babansa shi Abu Quhafa makaho ne, baya so sai na Abubakar kwashe kuɗi, sai kwashe dukiyarsa ta bare ta. Suna na Aisha sun gane baban baya so a kwashe kuɗin, sai suka sanya duwar watsu a inda baban yake ajiye kuɗinsa, kamar gidan kuɗi kenan. Sai baban ya ce, a baban ku me ya ban muku? Ya ce ku ya ban muku dukiya, bai kwashe ya baku ba komai ba. Ce iya ban mu. Ya ce mu gani, mu kawo ne. Aka ɗauki hannunsa aka ɗora akan duwar watsu, ce a ya ban muku da yawa. Haka sai da Abubakar yake. To a shahid lafazinsa ma minan nasi ahadun amannu alaina, amannu alaina, ba mu ni'ima, ba mu in'ami. Ma'ana ta biyu game da alman shine malamai suka ce annaqs min alhaq, tawaye abu, mutum ya samu lada ya tawaye, mutum ya samu gaskiya ya tawaye. Kamar da Allah ke cewa wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, lallai kana da lada wanda ke ghayra manqus, wanda ba za a rage shi ba, ba za a tawaye shi ba, ghayra maqtu, ba za a yanke shi ba. Suka ce saboda haka a kira mutuwa da suna manun. Me yasa mutuwa ta zama manuna? Ana cewa manuna ko maniya, saboda mutuwa tana yanke ni'ima, tana yanke jin daɗi. Mutum na samun ni'ima da iyayensa, ya samun ni'ima da iyalansa, yana samun ni'ima da abin da Allah bashi, to mutuwa ta zo ta yanke gaba gida. Sannan wai kwaddiruha, sannan ni'ima ta yanke wannan abin da aka bashi. Wani yake cewa aminal mununi wa raibuha tatawajja'u, ga labarin mutuwa da abin da take zuwa da shi kake jin zafi. Waddaharu laysa bi mu'tabin man yajza'u, baka san zamani ba baya zargin mutumin da yake ko baya kallon wanda yake jin zafi da bakin ciki a bisa wani abin da ya same shi. Wa idal maniyatu an shabat azfaraha alfaitu kullu tamimatin la tanfa'u. Idan mutuwa ta zare farcinta ko ta buɗe farcinta, mutuwa kenan za ta cire ran mutum. Yace a lokacin alfaitu kullu tamimatin la tanfa'u, ya ce duk wata laya, duk wani likita, duk wani mai magani ba zai amfani ba. Almuhim, maniya mutuwa Alman shine tawaya da samun rauni. Me yasa ba a so mutum ya dinga alman, ya dinga gori? Malamai suka ce saboda wannan zai sa waɗanda suke mabukata su dinga jin nauyin su karɓi sadaka a wajenka. Alhaji wane, malam wane, mutum wane, musta wane, ani ba na son zuwa gidan wane karɓar sadakan nan. In ka je sai an tozarta ka, sai an ɗauke ka a kyamara, sai an nuna duniya, sai an hira da kai, kun zo alhaji wane ya baku, ya kuka ji? Wannan gori ne. A ɗauke ka a kyamara a nuna wa Allah baya buƙatar kyamara. Wa aka nuna wa? Mu, ashe dan mu aka yi. Duk inda zaka je a ɗauke ka a kyamara kar ka je. Amma ra'ayina ne, in ka ga zaka mutu ka je. Ba da zaka yi ka mutu, zaka mutu in ba karɓa ba, je ka karɓa, wanke fuskar ka. Duk inda zaka je a maka gori, a maka magana, kada ka je. Saboda gori yana hana miskini mai hankali, miskini da san mutuncin, akwai miskini da san mutuncin kansa. La yasaluna nasa ilhafa, baya da shi amma baya tambaya. Simahum fi wujuhihim, ta'rifun bi simahu. Za ka masa Allah sarki, rigarsa ta kece, takalminsa ya cinye, ɗaya babu ɗaya, ɗaya wari daban-daban. Kuma ba ƙarya ba ne, akwai masu ƙarya. Ran Juma'a za a yi wani sai a sa kaya daban, kamar da ake 'yan kasuwar 'yan kaba. In kana so ka je kai maganin 'yan kasuwar 'yan kaba, sai a tura mace zani daban, riga daban, mayafi daban. Nan da nan sai su zo kayan miya mai yawa, amma da naka je fes fes sai su yanka ka. Haka aka gaya mu, ban ce misali ne. Sannan me sa aka hana mutum ya mannu ya gori? Saboda dukiyar na asalin ta waye? Ta Allah ce. Almalu malullah, dukiya ta Allah ce. Dukiya Allah ce. Kai da ya baka, ya baka ka kula da ita ne a bisa lokaci dan kalilan, shekara 2, shekara 5, 20, 30, 40, 100, ka tafi ka bata. In Allah bai ƙwace kayansa ba, ka tsira da ita, to za ka tafi ka batta ka ba magana. To akan me za ka yi gori da ita kuna cewa taka ce? Ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisi mai lamba 106, daga Abi Dharr, Allah ya kare da gare shi da maki sallallahu alaihi wasallam, ya cewa thalathatun la yukallimuhu Allah yawm al-qiyamah. Mutane guda uku Allah ba zai musu magana ba ranar gobe kiyama. Duk wanda Allah bai masa magana ba ranar, ya taɓi, ya halaka. Sai ce ya laita ni kuntu turaba, da ma a ce na zama ƙasa, da ma Allah bai halicce shi ba, Allah bai maka magana ba. Wala yanzuru ilaihim, Allah bai musu kallo, bai kalle su ba, babu rahama. La ilaha illallah. Allah ya kalle ka rahama ce, to su Allah ba zai kalle su ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsaftace su ba, ba zai kare su ba. Walahum azabun alim. Abu huɗu, da azaba mai tsanani mai raɗaɗi. Kai ko da ɗaya suka samu sun halaka. Qala Abu Dharr ke cewa sallam fa qara'a sallam thalatha miraran, sallam ya faɗi hasa uku, hasa uku. Ma'aiki yana maimaita sau uku ne don mutane su gane, don su riƙe. Mutane uku Allah ba zai musu magana ba ranar gobe kiyama, ba zai kalle su ba, bai tsaftace su ba, sani azaba mai raɗaɗi. Su a wa'annan Abu Dharr ce wannan khabu, sun taɓe, wa khasiru, sun yi hasara. A sallam ce su waye su? Sallam ya bashi amsa, ya ce almusbil. A wata wayar almusbilu izarahu, wanda kisa tufafinsa yake jan ƙasa. Mutum ya sa wando yana take shi, ya sa rigar nan ta zarce tana jan ƙasa. Duk mutumin da yake sa wando yake jan ƙasa, ko ke take wandonsa, ko ke sa riga yake take ta a bisa izza da girman kai ko nuna arziki da wadata, ya shiga cikin wa'annan. Inda ake so tufafinka ya zo kada wuce idan sawu, irin yadda 'yan Fulani suke sa wandonsu haka ake so ka sa. Lokacin da Fulani suke sa, ana ce wannan sunna sunna sunna, kamar nan Fulani, kamar za a hayarwa, ana ta tsokanar su. Sai Michael Jackson ya zo. Michael Jackson shi ma wannan sana ahlus sunna ne. Shi kenan aka fara sawa. Na Allah ba a sa ba, na annabi ba a sa ba, amma an zo an sa na mawaki. Yasa yanzu kake ganin kowa da gemu ya bar kasin ba. An ce ka bar sunna annabi, yaƙi, ya ce in na bari wa zai aure ni? Amma yanzu ya bari kuma ba auren nasa. Ku gane Hausa ta yi ba wani yana kallon kansa ba shi nake da shi. In ka bar gemun ka saboda Allah dan sunna, akwai ladanka, innamal a'malu binniyat. Amma in ka bar gemu saboda mawaka, saboda yan waƙe-waƙe da yan fim da yan bal, ka bari, Irinsu. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Mutumin da ya kama da mutane irinsu. Na'am, shara minti 3. Saboda haka mutumin da yake barin kayansa yake jan ƙasa, Allah ba zai masa magana ba, Allah ba zai kalle shi ba da idan rahama, Allah ba zai tsaftace shi bayan da azaba mai tsanani alkiyashin. Da kuma ashahid almannan, mai yin gori. Allah ya baka dukiya kai mun gori, wane ne kai? Wane ne kai? A ce na maka kaza, na maka kaza. Bashin shi ma an masa, shi dan da kansa ya zo duniya. Shi yasa duk wanda ya maka abin alheri na kirki ba maka gori. Da ya ga iyayen su ce kai dan nan mu ba muka haife ka, in ka ga mahaifiya ta ce wa ne mu muka haife ka, abu ya lalace, wato baya bata hakkinta. In ga uba ya ce dan nan mu muka haife ka ba, ba ka tausaya mana ba, dan nan ba shi tarbiyya. A kulka yadda mahaifinka ya tuna maka asali, a kulka yadda mahaifiyarka ta tuna maka asali mai taimaka nono na kasha, subhanallah. Allah kare mu. Abu na ƙarshe a cikin wannan hadisi shine al-munfiq sil'atahu bil halafi al-kadhiba. Mutumin da yake cewa wallahi alazim wannan abar naira 20 bacin naira 5 ce, ya maka rantsuwa ba ya tsorata ka da gaske yake, idan sai ya ja kai fa da kuɗin da yake ba haka ba, ko ya rantsa da Allah, saboda baya tsoron Allah, bai san girman Allah ba. Saboda haka a wannan ina kuri na iya gani ya kamata mu tsaya saboda malam ya nuna cewa lokaci yayi. Karatunmu na yau yana magana akan ciyar da dukiya fi sabilillah. Sannan idan ka bani ko na baka, kada na bibiya wannan aiki ne na yi mai kyau wanda Allah ke son sa, ciyarwa fi sabilillah. Na je na ɓata aiki na da gori ko da cutarwa. Kada in cuce ka da lafazina, kada in cuce ka da aiki na, kada sa wani cuce ka dan na baka, kada in wulaƙanta ka. Akwai mutumin da in ya baka abu na baka sai kashe layinsa, sai sa sai blocking din lambarka. Godiyan ma ba a so ka yi. In wata ya zo, watan azumi, ba a so ka gaishe shi, ko da kar ka roƙe shi wani abu, sai duba lambobin contact ɗinsa, wane ne talaka a ciki, wane ne mabukaci, sai blocking dan kar ka bugo. Amma Alhaji wane ta shigo, Mr. wane ta shigo, kwamishina wane, minista wane, duk na kirkin na duniya su shigo. Amma duk wani na Allah wanda yake miskinin ba a save numbers. Haka wannan shi ma alman cutarwa ce. To lallai kar ka yadda kai wani gori da abin da Allah ya baka, sannan ka bashi. In baka bashi ba ma, wallahi ka bashi rahama ce. To mutumin ya rage maka tambaya ranar gobe kiyama, kuma idan muka shaida da alheri baka san me zai faɗa ba. A wannan zamani da muke ciki, yadda abubuwa suka lalace, wallahi mutum ka bashi 10,000, 5,000, in magidanci ne, wanda su samu alherin wannan da yawa. Ba na ji a yanzu za a baka 5,000 ka je wajen mai balangu ko mai tsire mai kaza, ba na jin awo za ka yi awo, ko ba haka ba? Amma duk mutum da ka bashi ya ci kaza, na shekarar 5 bai ci kaza ba. Amma dai ka ba mutum wanda ya dace, ka duba zuriyarsa, ka duba suke kewaye da shi, to wallahi ka tsira. Ya rage maka tambaya ranar gobe kiyama, ya rage maka nauyi. To kar ka masa gori, kar ka ce wani mu muka masa kaza. Wannan ya hada hadda 'yan siyasa ma. Dan siyasa, Allah baka amanar jama'a, ya baka amanar dukiyarsu, sannan ka hau sai a zo da jama'a, mun buɗe muku kaza. Dan Allah idan aka gina abu, wanda ya gina bai buɗe ba, ana aikin a wajen, za a ce ni na gina, ba ci an san gwamna ne, ba wanda zai musu, ko san wanda yi. Aka yi kwalta ba a buɗe ta ba, kai ku bi, akwai laifi a ciki? Babu laifi a ciki. An haƙa borehole, an gyara abubuwa, an kawo transformer, ba sai na zo ba, abu na ku sha wuta, shikenan. Allah ya ga wanda ya yi, kuma dawa abin da ake so kenan. Amma sai kasance hisa Allah yake bala'antar in siyasan mu. In kai gina, kai gina, kai gina, kai tafi, sai wani ya zo danne ya shimfiɗa kwalta akan kwaltarka, ginin da kai ya baje shi, ya sake gina wani ginin kaman ba kai ba. Wannan aya ce a fili muna gani, saboda an yi ba dan Allah ba, sai ta mai haba'an mansura, ba ta da amfani. Amma da ce dan Allah suka yi, ba so a sani, wallahi sai Allah sa kwarjini akan aikin da suka ya sa aikin ya karko, a kula da amanarsa, sannan wani bai zo danne aikin da ka zo, an san abin da kai na alkhairi. To wannan kira ce, kira ne gare mu a karan kaina da ƴan uwa gaba kiɗa da malamai da masu arziki da ƴan siyasa, a ji tsoron Allah wajen aiki, wajen taimakawa jama'a. Kada ka dinga burge wannan wanda yake burgewa Ya tafi ya bari, ya gama burgewa ya tafi. Mawaka yan bal sun burge sun tafi sun gama, kan ba a yi su ba, kan ba a yi su ba. To lallai kai dan Allah ka ciyar. Ya dan siyasa, shekara 4 ce kawai gare ka, in ka ƙara 8, in sanata ne ka ci sa'a suna zaɓar ka sau ɗaya sau biyu. Wani sanata ne aka zaɓe sau uku ko huɗu? Ba sai an faɗi sunansa ba, na san shi. Yana nan. Akwai ƙarshe, wallahi akwai ƙarshe. Akwai da na sanatan ya mutu, zai kuma can da aikin da yi. To lallai mu ji tsoron Allah akan abin da za mu yi, kada mu gori, kada mu cuci jama'a, mu sauke hakkin Allah akan abin da Allah ya ba mu. Gobe insha Allah za mu karasa. Aqulu qawli hadha walhamdulillahi rabbil alamin.